Ga wani ɗan ƙaramin darasi da nake so in baku a taƙaice mai matuƙar muhimmanci, shine circle. Akwai wasu ababe da suke cikin circle da ya kamata kowa ya fahimta. Circle, turƙashi, hannu ba zai iya zana circle, sai dai ka iya naka ƙoƙari ko? Wannan shi ake cewa circle. Ai idan wannan circle ne, tayanka ne wannan, to akwai batun rawa kenan. So a tsakiyan shi ake cewa center. Mafi yawanci za ku ga mathematicians suke mai inkiya da zero. Amma ina so in rubuta sunan shi. Ya za in rubuta sunan shi? Hai. In ja layi haka bai ba. In rubuta center? Okay, center. Center. So shi circle kun san round yake, amma yana da tsakiya. So daga tsakiyan nan zuwa kowane loko na wannan circle shi ake kira radius. Radius daga center duk wani layi da ka ja zuwa ko ina ne shi ake kira radius. Kuma abin da za ku sani shine daga nan zuwa nan ko ina duk tsayinsu ɗaya. Idan na yi ta jan su ko so miliyan ne, duk tsayinsu ɗaya. Shi yasa ya zama perfect. Wannan line ya zama round, baya da wani karkata ko kaɗan saboda mai radius. Wannan radius daga center zuwa kowane part na wannan circle duka tsayinsu ɗaya. So shi kuma wannan part na circle, wannan da kuke gani gashi nan circle ɗin, shi ake kira circumference. Circumference. Sunan shi kenan wannan circle. Duk inda hannunka ya taɓa, circumference sunan shi kenan. Amma idan kana da wani yanki daga ciki, ƙila daga nan zuwa nan kawai kake da muradi. Bari ma ɗan cutting ɗin shi ku gani. Ƙila daga nan zuwa nan kawai wani ɗan part daga cikin circumference gashi nan. Shi kuma ana kiran shi arc. Arc. Komi girman shi, komi ƙarancin shi, in dai bai cika circle ba, sai ya cika circle muke kiran shi circumference. Amma daga nan zuwa nan, komi girman shi, in ma har ya sake dawowa nan zuwa baya, arc a sunan shi, sai ya cika sai ya zama circumference. Kenan arc wani sashi ne na circumference. Uku kenan ko huɗu. Center, tsakiyan, circumference shine side ɗin na baya gabaki ɗaya. Radius shi kuma daga center zuwa circumference shi ake kira radius. Sannan wani yanki na circumference shi ake kira arc. Mun gama da wannan. Duk wani layi da ya zo straight ya taɓa circle ya wuce a point ɗaya, ƙila nan ɗaya ya taɓa circle straight, layin sai ya kasance straight, bai da karkata ko ɗaya, kuma ya taɓa circle ɗin a wuri ɗaya, shi ake kira ma tangent line. Tangent line. Idan ko ya taɓa circle har wuri biyu, to ko dai ya zama chord ko kuma ya zama secant. Me bambancin chord da secant? Shi chord ya taɓa wuri biyu amma bai fita ba. Kun gan shi? Daga ciki ya taɓa circumference a nan, ya taɓa circumference a nan, amma bai fita ba. Shi ake kira chord. Chord. Amma duk lokacin da ya fita, kun gani? Ya taɓa wuri biyu amma ya fita. Shi ake kira secant. Duka layi ne. Chord da secant da tangent duka su layi ne. Da radius shi ma layi ne. To shi kuma diameter fa. Shi diameter, bari in goge wannan. Shi diameter kaman chord yake. Bambancin shi da chord, shi ya wuce ta tsakiya ne. So ga kun ga tsakiyar circle ɗinmu ko? Idan kana da chord, wannan chord ne. Shi yasa ake ce ma diameter ita ma chord ce, amma major chord, saboda ta fi kowane. Akwai chords da yawa, duk inda ka ja layi ciki ya taɓa part of circumference wuri biyu bai fita ba, sunan shi chord. Amma idan ya bi ta tsakiya, sunan shi diameter. Amma diameter chord ne da ta fi sauran chord ɗin girma. Kenan wannan shi ake kira diameter. Na'am.
Kada ku manta da center ɗinmu, na goge shi. Tsakiyar nan shine center. Sai me ya kamata ya muku bayani akai? Duk lokacin da kake da radius guda biyu, sunansu radii. Radius ɗaya, radii in kana da radius fiye da ɗaya. To duk lokacin da kake da radius guda biyu suka je ga circumference daga center, so wannan area ko yanki da suka sharing shi ake ce what? Sector. Bari mu gani, ai kun san daga nan zuwa nan radius ne, daga nan zuwa nan radius ne. So wannan area ɗin, kun ganta? Ita ake kira sector. Area nan da ta yi bounding da arc, kun ga daga nan zuwa nan arc ne ko? Daga nan zuwa nan radius ne. Kenan two radii kenan, two radius da arc ɗaya suka taru suka ba da wannan area. So wannan area sunanta sector. Amma idan arc da chord suka taru suka yi forming wani area, kamar kun ga chord na aiko, sannan ga wani arc nan. So wannan area da suka yi sharing ita ake ce what? Segment. Segment. So akwai wani abu da ban rubuta ba? Sannan ina so ku sani cewa shi segment ɗin akwai major segment, akwai minor segment. Idan nan wurin nan segment ne, so daga nan zuwa sama kuma shi ma segment ne, shi ya fi wannan yawa. So wannan major segment, wannan minor segment. Ina tunanin kamar komi na rubuta a cikin cycle ɗin nan. Idan akwai abin da ban rubuta ba cikin cycle ɗin nan, ku rubuta mana a comment section.